Wannan sadaka da aka saba yi, wato yanda ake yin ta ɗin nan, ba ta da tushe. Abinda an sani, shi mamaci duk abin da ka yi masa, istighfari ne, ka yi masa sadaka ne, duk abin da ka yi masa na alheri, ladar zai iso gare shi. Addu'a ne ka yi masa, ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi masa hibata sawab ne, duk wato ayyukan da za a yi na alheri ga mamaci za su same shi. Bayan an gane haka, sadaka kuma yanda za a yi, ka dafa abinci, ko kuma kana da gona ka bari miskinai su ɗiba abin da yake ciki saboda Allah, ko kuma dai ka yi wani abu sadaka jariya, kamar ka tona rijiya wani wuri inda ruwa yana da wuya mutane su sha, ko ka gina masallaci ana sallah a ciki, ko ka gina gida na baƙi inda baƙi suna sauka a ciki. To duk wayannan ayyuka na alheri, idan har kace ladar wayannan abubuwa duka Allah Ubangiji ka isar da su ga mamacina, wannan haka ne. To amma wannan sadaka da ake yi da ranaku 3 ko 7 ko kuma 40 ko shekara, ba ta da tushe cikin Ƙur'ani, ba ta da tushe cikin sunnar ma'aikin sallallahu alaihi wasallama. Al'ada ce ba ibada ba. Saboda haka idan za ka yi sadaka, ba a hana ba ka yi sadaka, amma kada ka tara mutane. Abinda aka faɗa, ka yi sadaka, kada ka tara mutane, kuma ka yi abin da Allah ya sauwaƙe maka. Ba sai lalle ka kallafa ma kanka bashi da sauransu ka je ka nemi abun nan ba. Sannan kuma dole kada ka taɓa dukiyar marayu, kar ka ɗau wani abu daga cikin dukiyar marayu, muddin idan sun kasance ƙanana waɗanda ba su da ra'ayi a cikin abun, ko kuma wawaye waɗanda ba a rashada su ba, ballantana a sa cikin shawara. Idan baka tara mutane ba, baka yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da aka faɗa ba, in ka yi sadaka cikin asirinka, ka ɗauka ka raba wa mutane da suke buƙata, to ai Allah zai karɓi aikin alheri, ba hana ba. Sa kwanaki rana kaza rana kaza shiri ne na wasu jahilai suka shirya, ma babu bashi da tushe a cikin ka'idar shari'ar musulunci. Don ba a ce sai 3 ko 4 ba, a'a, kowace rana kana iya yin sadaka, kowace rana kana iya yin sadaka, kuma kowace rana kana iya yi, kuma da komai ma kana iya yin sadaka. Amma dai kaifiya yadda ake yi ba ta da tushe. Wannan shine amsa na akan wannan matsala. Kuma akwai littafi wanda da can na rubuta, sunansa Alfasil bain alhaqqi wal batil. Wannan littafi na ɗebo maganar da malamai suka faɗa akan wannan matsala da kuma halaccin a karanta Ƙur'ani ga wanda ya mutu da dai sauransu. Wato a zatona ba wata kalma wadda ta zo cikin wani littafi ya shiga hannuna da yawa ko irinsu na samu na barta a cikin littafin din nasa a kan matsalar sadakan mamaci da sauran abin da yake halal da abin da yake ba halal ba, duka nasa. Saboda haka yanzu da yawa ma ana ce ai za a taru a yi addu'a ne, ina zato haka suke cewa a wasu ƙasashen Hausawa, ina ji za a taru a yi addu'a ne, an taru za a yi addu'a, in ma za a yi sadaka, ina zato ba kamar da ana ta abun nan ba, amma dai al'adar ta riga ta zauna zukatan mutane. Hadisin Tawusa wanda shi aka dogara a kai na cewa mutane idan mutum ya mutu cikin kwanaki 7 ɗin ana son a yi sadaka, wannan hadisi wato bai ce ai kwana 7 ko kuma kwana 3 ko kuma kwana 40 ko kuma 50 ba ne. A'a, mutum ya mutu kafin 7 nasa ana so a yi mashi sadaka kowane iri, ba wai ka tara mutane ba ne. To saboda haka ya zo a cikin hadisi, kunna na'uddu sun'ata ko ahlul maiti, ma'abota mamaci su tara mutane ko kuma su yi musu abinci din minan niyahati, mun lissafa shi yana daga cikin niyaha. To Allah sai isa dai mu dace. In za ka yi sadaka, ka nemi sadaka irin na sunna ka yi, ba komai, kada ka tara mutane. 3 ne, 7 ne, 40 ne, 5 ne, 6 ne, lokacin da Allah ya fore maka ka yi wannan sadaka, ka raba waɗanda sun cancanci sadaka. Amma in kace ka ji tsoron mutane kana tara su, wannan ganin daman ka ne, wannan sha'ani ne na dama. Imani din ka san ya kasu kashi uku. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Ko ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa ba? To yawanci dai adhafu al-iman din shine abin da yake damu mu a zamanin mu na yanzu, cewa dukan mu mun taru muna jin tsoron juna, dukan mu mun taru muna kwaɗayi ga juna.
Dama tsoro da kwaɗayi shi suke sa mutum ya bi abin da ba daidai ba. Abin da ya sa malamai kenan a wannan zamani, wani tsoro kar mutane su zarge shi, wani kuma kwaɗayi saboda yana neman wani abu daga cikin waɗannan abubuwa yana samu. Amma abin da za mu ce, Allah ya wadatar da malamai, Allah ya arzuta su da arzikinsa na halal, ya cika hannayensu da halal har su wadatu daga irin waɗannan abubuwa, su tsaya su tsaye da addinin Allah. Amin.